Dija ma littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai yau da gobe da jiya da shekaran jiya. Allah kai da tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Littafin Dija ma littafi na biyar. Yayin da a littafi na huɗu muka dakata daidai inda tana ƙarasowa wurin kamshin humra ya kuma ƙara game gurin gaba ɗaya. Kamshin yana dukan hancin Khalil, gaba ɗaya hankalin shi ya tashi. Cikin minti 2 idon sa ya rikide zuwa launin ja, wani irin wutar sha'awa ya ji ya taso masa. A kasalance juya ya kalli Fatima ya ce, "Uban waye ya baki wannan turaren da kika sanya?" A gurin muka dakata. To ba tare da ɓata lokaci ba, Bintu, mu je kawai. Iye kanta zai dake ta yana faɗin, "Idan baki je kika cire kayan nan ba masu ƙamshin wannan turaren, sai na kakkarya ki." Momi ta ce, "Karka kuskura ka dake ta, mai ta maka? Ina ruwanka da turaren da ta sanya? Da Allah malam, wuce ka tafi inda zaka je, lokaci yana tafiya." Abba ya tsura mishi ido yana kallon shi, ganin yadda idon shi ya canza. A nan take duk ya fita hayyacinsa, bai kuma yin magana ba, ya juya ya tafi. Fatima ta ce, "Dan Allah ya yi ka yi haƙuri, ka tafi, ka tafi da ni yanzu nan zan cire kayan nan, na yi yadda ka zan yi yadda ka ce din." Sai da ya kai bakin ƙofa sannan ya juyo ya sakar mata harara ya ce, "Wallahi babu inda zan je da ke." Ya saka kai abin shi fita. Gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa, wata kalar sha'awa take fusgarsa wanda har yake tunanin baya iya zuwa inda zai tafi ba tare da ya samu sukunin abin da ke damunsa a cikin ransa ba. Ji yayi marar shi ta kulle mishi, da sauri yayi fakin a gefen titi yana sauke numfashi a hankali. Sai da ya samu talafa mishi sannan ya ɗaga waya ya kira budurwar shi Ashanti Baby. Yanzu ita ce budurwar da yake ji da ita, kasancewar shine mutum na farko da ya buɗe ta a leda. Dama tana kusa da inda yake, cikin minti 10 ta iso wurin shi. Yana ganin kamar wani mawuyacin zaki, tun a motar ya fara shafarta yana tsotsar bakinta zuwa breast ɗinta, jikinsa har wani rawa yake kamar wanda ya gama. A hankali ta cire shi daga jikinta ta lallaɓa shi, ya tayar da motar suka nufi gidan Ahmad. Bai bi ta kan Ahmad ba, kai tsaye ɗakin sa ya nufa inda yake holewarsa. Gadan-gadan ya nufi Ashanti ya shiga cire mata kayan jikinta. Ya kamo ta ya jefa ta kan gado ya shiga aika mata da sakonninsa. Sai da ya gama biyan buƙatar shi ya ji ya samu nutsuwa sannan ya tashi ya wanka ya sanya kayan shi haɗi da miƙawa Ashanti kuɗi masu yawa. Girgiza kai ta yi, "Khalil na, ina son ka, ka sani ina son ka. Ina baka kaina ne saboda soyayyar da nake maka, ba don kuɗinka ba. Don Allah Khalil, kar ka yaudare ni." Murmushi yayi ya shafa gemunsa ya ce, "Ni ma hakan, karki damu da ni. Da ni da ke mutuwa kaɗai ce za ta raba mu." Yana kaiwa nan ya ajiye mata kuɗin a gefen gado ya ce, "Ki amfani da su ki hau abun hawa. Sauri nake, Abba ne ya aike ni." Bai tsaya ya ji abun da za ta faɗa ba, ya tafiyar shi ya shiga motar sai nufi makarantar su Dijama. Dijama na can zaune wuri ɗaya tana kallon waɗanda ake zuwa ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Sanye take cikin yunifom waɗanda suka yi mata kyau, ta tufke gashin kanta a tsakar kai. Ta yi a cuci maza. Babu kulli a fuskarta, amma da zarar ka ganta sai ta burge ka saboda beautiful face ɗinta. Idanta zara-zara farare face da ɗan ƙaramin bakinta. Ƙatuwar school bag ɗinta goye a bayanta, gefenta kuma akwatin kayanta ne. Can ta hango Khalil ya shigo da mota, bai ganta ba, tana ganin shi ya zo ɗaukar ta, ta ja dogon tsaki ya haɗi da murguɗa baki kamar yana ganin ta. Ta ce, "Wannan ɗan rainin hankalin ne ya zo ɗauka ta." Yi ta yi kamar bata gan shi ba, shi kuma sai dube-dube yake yana tunanin ina zai ganta. Cikin ɗalibai yake kutsawa yana dube-dube ko zai ganta. Tana can gefe ɗaya tana kallon shi tana hararar shi tare da mere mishi baki. Senior Rukayya ta hango shi ta nufe shi tana rangwada ta ce, "Ina yini yayan mu?" "Lafiya kalau," ya ce haɗi da sauƙi ajiyar zuciya tare da shafe sumar da take fito mishi a fuska. Ya kalle ta ya ce, "Ban ga Dijama ba, na yi neman ta ban ganta ba. Please dan Allah ta yani neman ta." Murmushi ta yi haɗi da fari da ido, ta kalli inda Dijama take zaune ta nuna mishi ita. Bai kuma bi ta kanta ba, ya nufi wurin Dijama da saurin shi. Tana hango shi nufo wurin da ta haɗe fuska ta sunkuyar da kai ƙasa tana duba wani littafin turanci da ke riƙe a hannunta. Kallon fuskar ta yake yi wanda gaba ɗaya ta tafi da imanin shi, har ya zo dab da ita bai san lokacin da ya kai gurfani a gabanta ba. Haɗi da ɗora hannun shi akan face ɗinta ya fara shafa beautiful fuskanta. "Kin wahalar da ni wurin neman ki." Miƙewa ta yi da sauri ta ja da baya tana hararar shi cike da tsiwa ta ce, "Wace ce Beauty?" "Sunana ne hakan, sunana ne, baka sani ba. Da kace na wahalar da kai, kai ina ganin ka ba dole ne maka ba.
Da na san kai zaka zo ɗauka ta, da na shiga motar haya na koma gida da kaina. Duk wanda ya nuna maka tsana da rashin so, komai zai iya aikatawa maka. A shirye nake da duk abin da kai min sai na rama. Yi haƙuri, ya ce da ita. Tana kaiwa wannan ta ja akwatinta ta yi gaba. Akwai matsala ko Bintu? To kin ga ta ja akwati ta gaba, ai akwai matsala. Yi haƙuri, ya ce da ita. Tana kaiwa nan ta ja akwatin ta yi gaba. Da sauri ya miƙe tsaye nufe ta, har da ɗan guntun murmushin shi ya karɓi akwatin ya riƙe ya nufi mota da shi. Bayan ya sanya akwatin a boot, ya zagaya ya buɗe mata ƙofa ta shiga, sannan ya shi ma ya shiga zai tayar da motar kenan. Senior Rukayya ta matso dab da murfin motar tana kashe murya ta ce, "Yaya Muhammad, ko sallama babu?" Kallo ya bi ta da shi, ya ɗan saki fuskar shi ya ce, "Iye, ki haƙuri, na manta ba mu yi sallama ba, amma sai dai ba Mahmud ba ne, Khalil ne, ƙanin Mahmud ne." Zaro ido ta tana kallon shi ta ce, "Kai, amma gaskiya kuna kama sosai ya da junanku. Kai, ai wannan ai sai a ce kai." Bai bari ta kuma yin wata magana ba, ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa mata, ya ja motar shi ya tafiyar shi. Tafiya suke sannu a hankali. Khalil yake yana kallon ta, jinsa yake yi kamar ya sace ta ya gudu saboda yadda take burge shi. Dija ma kuma ta kau da kanta gefe ɗaya sai kallon titi take, domin jinta take kamar a ƙaya take, ta matsu ta ganta a gida. Ganin tsanar shi yayi a idanta, ya fahimci ba ta son ta ɗaga ido ta haɗa da shi, kuma ba hakan take yi wa Mahmud ba. Ya ja gefen hanya ya yi fakin yana kallon ta cikin wata siga wanda yake gudanarwa yadda 'yan mata suke yaudara idan yana tare da su. Su yake yi wa ta jawo su haɗa ido da shi, amma ta ƙi. Jin ya yi fakin a gefen titi, ta yi saurin juyowa cike da tsiwa da kuma ƙin shi a ranta. Ta ce, "Malam, lafiya? Me ke faruwa?" Ido ya kura mata yana kallon ta, ɗan ƙaramin bakin ta nan wanda yake ji kamar ya kamo ta ya rungume ta ya tsotsa mata shi. Kai kai aidan kan abban zai yanka ka. Ya kashe murya haɗi da langwaɓe kai, cikin murya ƙasa ƙasa ya ce, "Me yasa kika tsane ni? Me yasa ba kya son haɗa ido da ni? Me na miki a rayuwa wanda har zaki? Na roƙe ki manta da duk wani abu da ya faru a can baya, ki ɗauke ni matsayin ɗan uwanki kamar yadda kika ɗauki Mahmud. Da ni da Mahmud duk ɗaya ne a wurinki, amma sai nake ganin tsananin tsanata a idonki." Da sauri ta juyo ta kalle shi ta wurga mishi harara, sannan ta ce, "Ka daina haɗa kanka da ya Mahmud, domin kuwa bai taɓa tsanata kamar yadda kai ka tsane ni ba. Bai taɓa nuna duniya ce baya ƙaunata ba kamar yadda kai ka nuna wa duniya baka ƙaunata. Gaba ɗaya rayuwarka babu abun da ka tsana sama da ni. Don haka har abada ba zan taɓa manta ƙiyayyarka gare ni ba. Ka sanya wa rayuwarka na tsane ka kamar yadda kai ma ka tsane ni. Ya Mahmud ya fi min kai nesa ba kusa ba. Ba za ka taɓa kaiwa matsayin ya Mahmud a wurina ba." Tana kaiwa nan ta ja dogon tsaki haɗi da murgud a masa baki, ta kawar da kanta gefe ɗaya. Runtse idan sai yana tunanin maganganu domin sun yi mishi ciwo sosai. Ya rasa abin da zai furta mata wanda zai ganar da ita cewa yanzu ya canza, ya daina kiranta, ya daina kuma kinta a ransa, sai dai santa. Asali ma yanzu komai nata burge shi yake yi. Ganin shirun yayi yawa ne baya da niyyar tafiya, ta kuma juyowa ta kalle shi cike da tsana ta ce, "Idan baka tashi tafiya ba, ni zan fita na samu abun hawa na karasa gida, ko kuma wallahi in fita na tara maka jama'a in sanya a yi maka dukan tsiya, daga ƙarshe kuma na yi tafiya ta." Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta fita. Ga inna lillahi, yau da ya ga ta kansa. Sanin halinta yayi ya sa shi yayi saurin riko hannunta yana faɗin, "Yi haƙuri, dawo mu tafi." Laushi da ya ji a hannunta ya sanya shi ya kasa sakin hannun nata, illa ya kafe ta da ido. Burinsa ɗaya ne ta kalli cikin idonsa, ya san dole ne jikinta ya sanyi. Saurin fisge hannunta ta yi cike da tsiwa ta ce, "Me hakan? Idan ka kuma kuskure riƙe min hannu, ni kai ne, ni kaɗai na san abin da zan yi maka, amma nan idan ka kuskura ka taɓa ni, zai fuskanci babban hukunci ko." Numfashi ya sauke a kasalanci ya ce, "Yi haƙuri, yi haƙuri baby." Ya ja mota suka nufi gida. Momi ta shirya mata abinci kala-kala, da sallama ta shigo falon. Cikin natsuwarta kamar ba ita ba. Fatima ta rugo da gudu ta rungume ta tana dariyar jin daɗi, saura kaɗan su faɗi ƙasa. Gaba ɗayansa Khalil ya shigo ɗauke da akwatuna, yana ganin hakan ya doka wa Fatima tsawa ya ce, "Dan Allah malama, ki sake ta, kar ki ji mata ciwo." Jiki ba ƙwari Fatima ta sake ta ta shigo ta ja da baya. Dija ma ta juyo ta kalle shi ta murguɗa mishi baki ta ce, "Ina ruwanka?
Ka fita a harkata, halina yana nan, ba wai canza ne ba. Ta ja hannun Fatima suka bar wurin. Momi ta fito daga kicin tana "Oyoyo Ummi, sannu da zuwa." Ta zame daga jikin Fatima ta durƙusa ƙasa ta gaida Momi, abinda bata taɓa yi ba. Cike da mamaki Momi take amsa gaisuwarta tare da jinjina kai. Tabbas makarantar kwana akwai yi wa yara tarbiyya. Tunda Dija ma ta fara hankali, tabbas kowa zai yi hankali. Momi ta ce, "Shiga ciki ciki ki cire uniform ɗinki, ki wanka, ki sallah, sannan ki fito mu ci abinci. A lokacin abban ku ya dawo daga masallaci." To, ta ce a ladabce, sannan ta nufi ɗakin su tare da Fatima. Bayan ta shirya suka fito tare da Fatima, suna labari suna dariya, suka nufi dining table inda Abba da Momi da Khalil suke zaune suna jiran zaman jiran su. Wurin Abba ta nufa ta durƙusa ƙasa ta gaida shi. Cike da mamaki yake kallonta da murmushin jin daɗi fuskar shi. Yana murmushi ya ce, "Wannan ummi na ce kuwa? Kai, masha Allah, na ji daɗi sosai wanda baya misaltuwa a cikin raina. Ina ma Mahmud a nan yana nan da ya ga ikon Allah." Khalil wanda ke cin abinci yayi saurin ɗaga kai ya kalli Abba, yana mamakin duk lokacin da ake maganar Dija ma sai an sanya Mahmud a ciki. Me yasa shi ba a danganta shi da ita? Momi ta katse mishi tunani ta ce, "Idan baka ci abincin ya kamata ba, ka tashi kawai ka yi tafiyarka, tunda ba shi ne ya ajiye ka ba." Ya ɗan sosa kai ya ci gaba da cin abinci, kowa da filet ɗin abincinsa a gaban shi yana ci, wuri ya shiru. Dija ma ta ɗaga kai ta kalli Abba ta ce, "Abba, wai yaushe ne ya Mahmud zai dawo?" Abba ya murmushi ya kusan dawowa, saura wata 2 yanzu. Allah sarki ya Mahmud, har na yi kewar shi, ko da dai ba raga mun yake ba. Ta kuma ɓata fuska, dariya suka sanya gaba ɗayansu. Abba ya ce, "Ai dama akan karatu ne, kuma ummi na yanzu ta wuce raini." Khalil bai tsaya ya ji ƙarshen maganar, jiki a saɓule miƙewarsa ya yi tafiyarsa. Ya miƙe tsaye ce, "Abba, momi na tafi makaranta." Idan bai ƙarisa ba, idan shi ya kaɗa ya yi ja. Ya mayar da ita kan Dijama. Suka haɗa baki suka ce, "Allah ya ba da sa'a, amin," ya ce, ya sanya kai abun shi ya fitar sa kamar yadda na ce muku ya tafi. Dija ma ta wurga mishi harara domin babu abin da ta tsana a rayuwarta sama da Khalil. Shi ne mutum na farko da ya taɓa nuna mata tsana da ƙyama a fili. Yana fitowa bakin gate wurin da zai ɗauki motarsa sai ganin 'yan matansa yayi a gaban shi su biyu, waɗanda gaba ɗaya 'yan matan gaba ɗaya ya manta da tarihinsu a rayuwarsa. Zaro ya ido ya yi cike da mamaki yana kallon su yana mamaki ya aka yi suka san gidansu. Waige-waige shiga ko Allah ya sa ba wanda ya gansu, kuma ya san yanzu Abba zai fito. Khalil Yusra suna yi wa masoyansu barka da jama'a da fatan kowa ya yi juma'a lafiya. A kai to shikenan dai. Ganin ba wanda ya gansu kuma idan suka yi yunkurin komawa komai zai iya faruwa, domin kafin su fita daga ɗin gidan har Abba ya fito. Daga ganin yadda suke mishi wani kallo ya fahimci akwai abun da ya kawo su wurin shi. Nuni ya musu da su biyo shi, da sauri yake tafiya ya nufi ɓangaren sa, suna biye da shi a bayan shi. Ɗakin shi ya buɗe suka shiga, suka samu kujera suka zauna, kowace ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Dab da su ya zo ya zauna yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, duk ji yake da zufa ya kwantar a murya a hankali ya ce, "Salma da Marin, me ya kawo ku gidanmu? Ya aka yi kuka san gidan nan?" Suka haɗa baki suka ce, "Kana mamaki ne? Ai wannan ba abun mamaki ba ne gare ka mayaudari. Ka ɗauka ka samu banza waɗanda za ka yaudara ka yi tafiyar ka banzatar da su a layi ko? Ga mu gabanka, kowace da ka gan ta cikinmu tana ɗauke da cikinka na wata 2." Murmushi ya irin nasu na ‘yan duniya, ya karkace kai yana so sage Musa, ya ce, "Haba ‘yan matana, na saba da jin irin waɗannan barazanar a wurin waɗanda ma suka fi ku, kuma babu abin da suka iya yi. Kun san wani abu kuwa? Kun yi matuƙar burge ni da kuka yi tunanin wannan barazanar. Abin da ba ku sani ba shine ba kowace mace Khalil yake zuba kansa a cikinta ba." Ya taso daga inda yake ya zauna, ya dawo tsakiyar su, ya janyo su zuwa jikinsu, ya rungume su yana shinshinar turaren jikinsu cikin wata shiga mai rikitarwa. Kowacensu sai lumshe ido take yi. Yana ganin Hassan hakan ya sa ya sake su, ya daina yi musu abin da yake musu, ya fara cewa, "Da kun faɗa min gaskiya cewa za ku yi kwana 2 kun daina daddaɗar shan zumar Khalil mai rikitarwa, Ya kuma janyo su gaba ɗaya zuwa jikinsa, ya matse su tsaf, yana shafa kowacensu. Tunani suke ya aka yi ya san da hakan. Tabbas Khalil jarumin namiji ne wanda kwana 2 idan ya barka sai ka yi ta jin kewarsa, kuma duk mazan da za su yi mu'amala da su ba za su taɓa samun kamar Khalil ba wurin sarrafa mace domin ta ji daɗi iya daɗi a rayuwarta. Sarrafa su yake cikin wani salo mai wuyar misaltuwa, kowace su ta fita hayyacinta sai ka ji tana nishi. A taƙaice dai kwana 2 sun yi nishin, sun yi misin ɗin jin daɗi irin na mazantakan Mahmud. Dija ma bayan ta kammala cin abinci ta miƙe tsaye ta ce, "Momi, bari mu tafi mu gaisa da baba mai gadi, lokacin da na dawo baya nan, ina ganin yana masallaci." Fitowar da ta yi ta ga Khalil ya wuce ɓangarensa tare da wasu 'yan mata waɗanda suka sanyo wando ya ɗame musu jiki kamar ba 'ya'yan musulmai ba. Mamaki ta shiga ta riƙe baki ta ce, "Tab, ashe dama wancan ɗan rainin hankalin ɗan iska ne? Ai kuwa sai na bi su na ga abin da yake aikatawa." Hakan ta biyo bayan su, bai lura da ita ba har suka shige ɗakin su. Ya turo ƙofa, ya manta bai sanya ma ƙofar ki ba. Dija ma ta laɓe jikin ƙofar, duk abin da suke faɗa tana ji a kunnenta. Rufe baki ta a lokacin da take leƙen kanta ƙofar ɗaki, abin da ta gani ya firgita ta, bata san lokacin da ta tsunduma ihu ba, ta zube a guje. Kafar ta ɗaya ta darje za ta kife rub da ciki, sai ta ji ta yi faɗa jikin mutum. Sauƙi ajiyar zuciya ta yi ganin bata faɗi ƙasa ba, ta ɗaga kanta sama domin ganin waye ya taimake ta. Khalil ta gani rungume da ita, ya kafe ta da ido yana kallonta. Cikin razana ta yi saurin ƙwace jikinta ta ce, "Taɓa ni da kai ma ban yafe ba, Allah ya isa ni, kuma duk abin da kake aikatawa na gane wa idona, sai na faɗa wa Abba da Momi." Tana ja da baya yana nufarta, sai ya dangana ta da bango, ya matse ta, ya haɗa goshinsa da nata. Karan hancinsu ya haɗe da na juna, dukkaninsu suna jin saukar numfarfashin junansu. Runtsa ido ta yi tana saukar numfashi da sauri-sauri, hanjin cikinta har wani motsi suke yi saboda tsoro. Ya ce, "Wa kike cewa baki yafe ba? Bari na yi miki abun da kika ga ina yi wa waɗancan kike leƙa." Ya kuma matse ta, yi laluɓo bakinta ya sanya a bakin shi ya shiga tsotsa. Wani irin cizo ta gantsara mishi wanda ya sa ya yi saurin sakin bakinta da sauri yana ash ush. Ta ce, "Allah isa ban yafe ba, na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka har abada." Ta sanya hannu biyu iya ƙarfinta ta ture shi za ta tsere, ya yi sauri riko hannunta ya dawo da ita jikinsa ya ce, "Duk kika kuskura kika faɗa wa Abba da Momi abin da kika gani, abin da zan miki wallahi sai ya fi wannan." Ya saki hannunta ta zube a guje. Ta gaban su Momi ta wuce da gudu, suka beta da kallo suna mamaki me ya faru take gudu. Abba yi dariya ya ce, "Mai hali baya fasa halinsa." Suka sanya dariya gaba ɗayansu. Ko da Khalil ya koma ɗakinsa bai tatar da su ba, sun yi tafiyar su. Ya sauke ajiyar zuciya ya ɗauki kiɗin motarsa ya fita kai tsaye inda yake tsammanin zai gansu a makarantar nan ya same su. Sun yi tsaye-tsaye suna zarar ido, da alama akwai abin da suke cewa. Yana yin fakin ya fito a hasale, ya nufi wurinsu, ya sanya hannu biyu ya riƙo goshin kan kowacensu ya shiga ja. Yana tafiya da su sai ihu suke yi, amma shi ko a jikinsa. Can nesa da mutane ya kai su inda ba wanda zai iya ganin su, ya wurga musu harara tare da kwaɗawa kowacen su mari, ya ce, "Munafukai kawai, na fi ku iya iskanci. Duk wacce ta kuma yunkurin isko ni gidanmu da wani banzan ƙazafinta sai na ci uwarta. Kun da ya ji abin da na faɗa muku ko? Ina fatan kun fahimce ni. Kun ɗauki duk abin da nake ban san me nake ba ne? A cikin ku akwai wacce na taɓa kusanta? Tazi kawai me zan yi da wacce wanda ta zama tazi kowa da kowa shiga yake yi? Allah ya sauwaƙa wallahi. Tun da kike a cikin kuwa ta taɓa jin na shige ta? Kun taɓa ji? Kuna son ku ce min idan ba kwa cikin hayyacinku kun taɓu ne? To bari in sanar da ku cewar da hankalina da tunanina ba yadda za in jefa kaina cikin tazi motan kowa da kowa, kowane ƙazami da kucaki hawa yake yi, saboda haka ku kiyaye." Gurfani suke gabansa suna ba shi haƙuri, sannan ya kuma yiwo su ya haɗa kansu wuri ɗaya ya ƙofra su, suka kuma sakin wata ƙara wahala, sannan ya bar su, sannan ya tafiyar shi ya shiga aji. Kai tsaye Dija Matule ta nufa da ta ɗauko burush da makilin Ta shiga da zar bakinta tana hawaye haɗe da Allah ya isa, mugu azzalumi. Sai da ta kusan ƙarar da makilin guda sannan ta durƙusa bakin famfo tana kuskure bakinta daidai inda Khalil ya yi tsotsa. Sai kuka take tana aika mishi da Allah ya isa, bata yafe ba. Bayan ta gama wanke bakin ta fito ta faɗa kan gado ta kwanta tana shinshina kuka har bacci ya ɗauke ta. Misalin ƙarfe 8 kowa a gidan ya yi sallah, dukkansu sun fito domin cin abincin dare. Akan dining table suke, kowanne ya sanya plate ɗin tuwon shinkafa, miyar agushi a gaba, suna fira suna dariya. Khalil kuma sai ya yaƙe yake yana kallon Dija ma har yanzu yana jin haushin laushin bakinta da bata bar shi ya tsotsa yadda yake so ba. Gashi ɗan ƙarami da shi ya kuma lashe bakinsa kamar wani mayi. Ai mayin ne wannan. Da zarar sun yi ido biyu Dija ma sai ta wurga mishi harara haɗi da murguɗa mishi baki. Wayar Khalil ta ɗauka, ta ɗauki ƙara, yana dubawa ya ga Ashanti ce, ya ƙi ɗagawa. Har sau uku ana kiran shi ya ƙi ɗagawa. Abba ya lura da hakan ya kalle shi ya ce, "Me yasa ba za ka ɗaga waya ba?" Ya ɗan sosa kai ya ce, "Abba, Ahmad ne kuma na san maganar da zai min." Dija ma ta kalle sa ta mare baki ta ce, "Su Ahmad manya." Ya saurin ɗago kai ya kalle ta ta ce, "Wallahi zan tona idan ka kuma hararata." Abba da Mummy suka yi saurin kallonta. Abba ya ce, "Tona mana Ummi, Ummi na, tona mana mana, ki faɗa mana. Ki faɗa mana ko menene, kar ki fasa." Allah ya sa da mu da alherin da ke cikin wannan safiyar ta Juma'a. Kai, ina fa sauka labarin mu, ina tafiya wani guri ko sai ku yi haƙuri. Ummi, ki tona mana. A'a, dan fasa kwai. Ummi, fasa mu soya. Bintu, fasa mu soya. Ya dan sosa kai ya ce, "Abba, Ahmad ne kuma na san maganar da zai min." Dija ma ta kalle sa ta mare baki ta ce, "A su Ahmad manya." Yayi saurin dago kai ya kalle ta ta ce, "Wallahi zan tona idan kuma ka harara ta." Abba da Mummy suka yi saurin kallon ta. Abba ya ce, "Tona mana Ummi, tona mana, kin ji ko?" Kowa ya mai da hankalinsa akan Dija ma yana sauraron abin da za ta faɗa. Sai kallon kallis take yi ta ce, "Ni in faɗa ko in shiru?" Momi da Abba suka haɗa baki suka ce, "Faɗa mana." Khalil sai zaro ido yake kamar wanda ya yi ƙarya ma sarki, ya kuma haɗe fuska ba wani alamar wasa a tare da shi. Ta karkace kai cike da tsiwa ta ce, "Zan faɗa, zan fatona." Momi ta ce, "Tona mana Ummi, me ya faru?" Gani yayi tana gyaran baki alamar za ta fara magana, tonawa za ta yi. Ya shiga tunanin abin da zai ya fitar da kansa, ya saurin tura filet ɗin tuwon da ke gabansa ya faɗi ƙasa, gaba ɗaya abincin ya zube ƙasa, duk ya ɓata masa jiki. Ƙafarsa ya riƙe yana faɗin, "Wash ƙafata." Hankalin kowa ya koma kansa, ana yi masa sannu, kuma maraicewa yayi yana faɗin, "Wash, wash momi, ƙafata." Da sauri Abba ya shiga ɗiba masa ƙafar, wanda ba wani abu da yake yi gare ta, kawai da ya ƙirƙiri haka ne. Sai da ya ga ya ɗauke hankalinsa gaba ɗaya zuwa gare shi, sun manta da maganar Dija ma, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe tsaye yana dingisa kafar shi nufi ɗakinsa. Kallo Dija ma ta bai shi da shi tana mamaki, a gaban idon ta fa ya tura fil ɗin abincin kuma babu wani abu da ya same shi a kafarsa. Ta ce, "Lallai ya Khalil babba ne, zaka warke ka dawo." Bayan ya wuce ne ya shiga ɗakinsa, kai tsaye akan gado ya faɗa yana sauke ajiyar zuciya yana murmushi, samun nasara ya tsere wa tarkon Dija ma. Murmushi yake yi idan ya tuna Dija ma a lokacin da take cewa in tona, sai ya tsinci kansa yana mai sakin dariya ya mirgina akan gadonsa tare da rungumo filo. Tabbas ko ba a faɗa ba ya san ya kamu da sun Dija ma, wanda ita kuma yake ganin matsanancin tsanar shi a idonta. Ta tsane shi iya tsana. Dogon nishi ya ja ya kuma rungume filo ya ce, "Dole ki so ni Dija ma, domin ni naki ne, ba kya da wani miji a faɗin duniyan nan wanda ya wuce ni. Ni naki ne, ketawa ce." Yana cikin wannan tunanin bacci ya ɓarawo ya awon gaba da shi. Tun daga lokacin wasan ɓuya ta shiga tsakanin su shi da Dija ma, ko da za su fito breakfast har ya karya ya yi tafiyarsa. Da rana kuma lokacin da zai ci abincinsa har sun tafi makarantar Islamiyya. Da dare sai bayan ya tabbatar sun shige yake shigowa ya ci abincinsa ya tafiyarsa. Gudun kar su haɗa ido da Dija ma ta tona masa asiri a gaban Abba da Momi, ya kamar yadda ta ce za ta tona, ta ya san za ta iya aikatawa. Hakan zo ka ci gaba da yi da ita har zuwa lokacin da hutunta makarantarsu ya ƙare za ta koma. Duk wani shige da ficen da akan ido take yi Yana kallon wani abu idan ta yi shi ya yi dariya, wani kuma ya ji ta kuma shigar ransa. Baya dai tsananta yanzu kan ko kaɗan gaskiya, duk abin da ta yi santa yake. Yana lissafa da hutun makarantarta da ya ƙare lokacin da ya taso daga makarantar, ya biyo ta wani katafaren store ya yi mata sayayyar kayan makaranta masu yawa ya shigo da su. A lokacin Mahmud ya turo yaron sa da sayayyar duk wani abun da ya san tana buƙata ya saya mata. Dan aiken yana fita kenan Khalil ya tsaya da motar sai ya shiga jigo kaya yana shigo da su. Ido Abba da Momi suka bi shi da shi cike da mamaki, ba su yi masa magana ba sai da ya gama shigowa da kayan gaba ɗaya, sannan ya nemi wuri ya zauna kusa da Momi yana faɗin, "Wash, na gaji da yawa." Suka bi shi da ido cike da yar tambaya. Sai da ya natsu sannan Abba ya kalle shi ya nuna kayan da ya ajiye tsibi guda ya ce, "Waɗannan kayan fa na me?" Khalil ya murmushi ya ce, "Abba, na Nana Khadija na sayo mata." Kasancewar hakan yake kiranta yanzu, ya tsani a kirata da Dija ma nan. Ya ci gaba da cewa, "Domin ina lissafe da gobe ne za su koma makaranta." Abba ya kalle shi da kyau ya ce, "Ummi ta gode ma, sai dai ka yi haƙuri, an riga ka." "Me aka riga ni, Abba?" "Ina nufin ka kwashi kayan ka je ka mayar da su a inda ka siyo su, domin kuwa Mahmud ya riga ka. Babu abun da bai siyo ya turo aka kawo mata ba, kamar yadda ya saba a koda yaushe. Ba kamar kai da ka tsira yanzu da rana tsaka ba. Khalil, ba zan gaji da faɗa maka ba akan ka cire abun da kake so ka fito da shi a rana tsakan nan. Ka ji ko? Nan da haka ka kwashi kayanka ka mayar da su inda ka fito da su. Ka ji na gaya maka." Ya fahimci inda maganar Abba ta nufa, ransa ya ɓaci amma kuma ya binne ya ce, "Abba, wai me ne? Me ne? Na ga kamar duk an tsane ni a gidan nan. Me na ma mutanen gidan nan ne?" Sai a lokacin Momi ta yi magana ta ce, "Khalil, ka zo ka dame mu ne kawai ka huta ko? Ka zo ka tayar mana da hankali ne kawai shine burinka ko? Tun da har tambayar abin da kai kake yi. Ai ina ganin ka fi kowa sanin abin da ke cikin ranka wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan Allah malam, tashi ka kwashe mana kayan nan naka waɗanda suke tare mana filin wuri. Ka san inda dare ka san inda dare ya maka da su." Jiki ba kwari ya miƙe tsaye cike da ɓacin rai, idon shi ya rikide zuwa launin ja. Ya shiga kwasar kayansa yana zubawa a mota. Washe gari Dija ma ta kammala shirin ta cikin uniform ɗinta ta fito, suka yi sallama da Momi da Fatima. Abba da kansa ya ɗauke ta ya nufi makaranta da ita. Bayan sun wuce ne Khalil ya fito cikin baƙai ciki da kakakkiyar shadda yar ubansu, sai kamshi yake zuba, ya durƙusa har ƙasa ya gaida Momi, sannan ya ce, "Nana Khadija, ta fito mu wuce kawai na shirya." Momi ta kalle sa da kyau ta yi murmushi irin nasu na manya ta ce, "Ai ni tuni abban ku ya tafi wurin kaita." Saurin ɗaga kai yayi ya kalli Momi wanda ita ma shi take kallo, ganin ɓacin rai a fuskarsa ta zaro ido ta ce, "Me ya faru ne, Khalil?" "Ba kuma," ya ce haɗa da miƙewa tsaye jiki ba ƙwari ya ce, "Na tafi makaranta." Momi ta ce, "Breakfast ɗin ka fa, ka fasa ci ne?" Dan juyowa yayi ya ce, "Bana jin yunwa, idan na je zan samu a wani abu daga can ci." "To Allah ya ba da sa," in ji Momi ta bi shi da kallo tana tausayin ɗan nata a yanzu. A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah, yau ne ake bikin rantsar da su Mahmud a aikin soja, inda suka kammala training ɗinsu cikin nasara da taimakon Allah tare da sanya hannun Alhaji Mahmud. Sanya hannun Alhaji Atiku, Mahmud ya fito da babban mukami. Bikin rantsar da su ake yi a garin Abuja, inda aka tara manyan mutane, shugabanni da 'yan siyasa domin shaidarwa na rantsar da su. Abba da Momi da Khalil da Fatima duk suna wurin a zazzaune, inda suke hango Mahmud zaune cikin uniform ɗin soja waɗanda suka yi mishi masifar kyau, sai kallon su yake yana murmushi da farin ciki na ganin 'yan uwansa da iyayensa a tare. Gefensa ɗaya kuma Suleiman ne shi ma zaune yana hango matarsa da ɗansa yana aika masa da murmushi. Kiran sunansa aka yi ɗaya bayan ɗaya, kiran sunansa aka yi ɗaya bayan ɗaya, rantsar da su tare da faɗin muƙamansu a muƙami ba ana kuma danka musu takardar shaida a hannunsu. Abba yana tare da abokinsa Alhaji Atiku suna fira, sai godiya yake masa. Shiru Abba ya yi sakamakon sunan Mahmud da ya ji ana kira tare da mukamin da ya ji ba ƙarami ba, kowa ne da wannan mukami ba. Ya kuma kashe kunne domin ya ƙara jin abin da ake faɗi. Kaftin Mahmud Hassan Tofa ya ji ana faɗi, sai ganin Mahmud ya taso yana murmushi aka shiga rantsar da shi. Abba bai san lokacin da ya rungumi Alhaji Atiku ba, sai godiya yake masa domin duk matakin da ya ga Mahmud ya taka da sa hannun shi a ciki. Alhaji Atiku ya ce, "Ka daina yi min godiya, Mahmud ɗana ne, babu abin da zan Ba zan iya yi masa a rayuwa ba. Idan ina da rai da lafiya, Mahmud sai ya hau kujerar da nake kai a yanzu ta Commandant General. Abba ya ji daɗi sosai, har yake jin a rayuwa babu abin da ba zai iya yi wa Alhaji Atiku ba. Hakan dai aka yi ta rantsar da su ɗaya bayan ɗaya, sannan daga ƙarshe aka sallame su da cewa kowa ya tafi gida, sai nan da wata ɗaya idan kuɗinsu suka zo fitowa za a yi posting ɗinsu wurin da za su fara aiki domin su fara yi wa ƙasa aikinta. Gidan Alhaji Atiku su Abba suka nufa gaba ɗayansu, a inda ya shirya musu liyafa kala-kala cikin karamci. Hakan suka taru gaba ɗaya har da Alhaji Atiku da matarsa suka shiga cin abinci. Abba ya duba bai ga Yusra ba, ya dubi Alhaji Atiku ya ce, "Alhaji Atiku, wai ni ina ‘'yata ne Yusra? Na ban ganta ba. Tun a can nake son na tambaye ka, hankali na ya kauku." Dariya Alhaji Atiku ya ce, "Aisha Lele ta tafi Ingilan wurin hutawa. Ɗazun da muke waya da ita nake gaya mata yau ne ake bikin rantsar da 'ya'yanta Mahmud, rigima ta sanya mun tana kuka, wai me yasa ban faɗa mata ba, domin ta shirya wa Mahmud kyautar da za ta bashi domin taya shi murnar wannan rana." Abba ya ce, "Gaskiya ba a kyauta wa Yusra ba, mutum da yayan shi." Suka sanya dariya gaba ɗayansu. Mahmud bai kula su ba, sai cin abincinsa yake wanda yake jin sa kamar yana cin magani, domin gaba ɗaya ya tsani Alhaji Atiku da duk wani abu da ya fito daga gare shi, saboda ya fi son kansa da yawa. Hakan suka kammala cin abinci, kowannensu ya miƙe tsaye haɗi da yi musu sallama. Abba sai godiya kawai yake tare da Momi suka fito. Motar Khalil Abba ya shiga tare da Momi, Khalil kuma ya shiga motar Mahmud tare da Fatima da Mahmud ɗin, gaba ɗaya suka ɗauki hanyar Kano. Ƙarfe 10 dare suka sauka a garin Kano, gaba ɗayansu kowannensu a gaje yake. Suna sauka kai tsaye kowannensu ya nufi ɓangarensa domin ya watsa ruwa ya huta. Mahmud yana shiga ɗakinsa kai tsaye toilet ya shiga ya wanka, ya fito ya shimfiɗa abar sallah ya yi sallah, sannan ya faɗa kan gadonsa ya kwanta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Babu abin da ya faɗo masa a rai dai a wannan lokacin sai Dijama. Murmushi ya yi domin shi kansa ya so ya ganta, ya ga yadda ta koma. Allah ya sa dai ta yi hankali ta kuma daina rashin ji da take. Da tunani gobe idan Allah ya tashe mu lafiya zai je har makaranta ya kai mata ziyara. Washe gari bayan ya yi shirinsa cikin ƙananan kayansa waɗanda suka karɓi jikinsu suka fitar masa da mazantakarsa na jarumin namiji cikakken kuma soja. Inda yake aje turarensa ya nufa, sai ganin wani kalar turare wanda shi bai san yana da irinsa ba, bai ma taɓa mu'amala da irin turaren ba. Ɗauka ya fesa a jikinsa, sai ji ya yi wani ƙamshin daɗi yana fitar turaren. Lumshe idon sai domin ƙamshin turaren ya sanya shi farin ciki da har yana tunawa da wasu abubuwa da suka yi ta faruwa na farin ciki a rayuwarsa. Cikin nishaɗi ya fituno babban falon gidan, kowa da kowa ya hallara domin karyawa, shi kaɗai ake jira. Durƙusawa ya har ƙasa ya gaida mahaifinsa, sannan Khalil da Fatima su ma suka gaida shi cike da girmamawa, yana murmushi ya amsa musu. A nan ya jawo kujera da ke kusa da Khalil ya zauna, suka fara yin breakfast. Bayan sun kammala ne Mahmud ya ce wa Abba, "Abba, zan je makarantar su Dija ma na duba ta." Gaban Khalil ya faɗi, ya saurin ɗaga kai ya dubi Mahmud ya kuma sunkuyar da kansa ƙasa. Abba ya murmushi ya ce, "Ya kamata hakan ya yi daidai, amma idan kai ido biyu da Ummi na za ka sha ƙorafi. Sannan idan ka dawo ya kamata ka shirya ka tafi Tofa wurin tsohuwa ka gaida ta, domin tana yawan yi min ƙorafi a kanka." Dariya Mahmud ya ce, "Tsohuwa matsala, ni har na mamanta da ita." Abba ya turo ido waje haɗi da kallon Ummi, ai Momi, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wannan ce matsala." Mahmud ya riƙe baki yana dariya ya ce, "Abba, Momi na ce matsala? Momi na ce fa." Abba ya ce, Ba ce mun da gani Mahmud, kana kar na saba maka. Ai uwa bata fi uwa ba." Suka sanya dariya gaba ɗayansu. Ya miƙe tsaye ya kalli Khalil ya ce, "Mu je ka raka ne ɗan uwa." Ba yanda Khalil ya iya, hakan ya miƙe tsaye ya bi bayansa. Abba da Momi suka bi su da addar a dawo lafiya. Suka ɗauki hanyar makarantar su Dijama. Suna cikin ofishin shugaban makaranta suna hira, Mahmud na yi masa godiya haƙurin da ya yi ta yi da Dijama suka riƙe ta ba tare da sun kore ta ba. Shugaba dariya kawai yake, Khalil kuma yana zaune gefe ɗaya yana murmushi da ya fi kuka ciwo, wato murmushin yaƙi. Wata siririyar murya ta ji sallama ta shigo cikin nutsuwa, wanda Khalil yana jin muryar sai da gaban ya faɗi, domin ya san mai wannan murya ko ba a faɗa masa ba, Dija ma ce.
Cikin uniform ɗinta take wanda suka yi mata kyau. Tana shigowa cikin natsuwa ta fara cin karo da Khalil. Ta haɗe fuska haɗe da murguɗa baki domin bata lura da Mahmud ba da yake zaune a kusa da Khalil. Duk a tunaninta Khalil ne ya zo ya aika a kirata. Mahmud kuma ya tsura mata ido yana kallonta saboda mamaki yadda ya ga ta canza masa. Kasa yin magana yi. Idonta ta wurga cike da tsiwa ta kalli kusa da Khalil ɗin, ta yau ido biyu da Mahmud. Wata kalar dariya ta saki tare da ihu cike da murna, ta yi kansa ta faɗa kan jikinsa tana faɗin, "Oyoyo ya Mahmud, I miss you." Rintse idonsa Khalil yayi yana jin wani abu na masa yawo a zuciyarsa. Mahmud da bai san lokacin da ya mai da ita cikin jikinsa ya rungume ta tsaf yana sauƙi ajiyar zuciya wanda bai san yana yin ta ba. Cike da farin ciki ya lumshe idonsa. Sai da suka ɗauki kusan minti 5 a hakan sannan Mahmud ya cire ta a jikinsa haɗi da riƙe mata hannu, still idonsa a kanta yana kallonta yana murmushi. Gefensa ta je ta zauna kusa da shi akan kujera, ta zuba mishi ido tana kallonsa tana murmushi na farin ciki. Can ta nisa ta ja dogon ajiyar zuciya ta ce, "Shin ka kawo ni nan ne kai tafiyar ka inda ban san kowa ba? Bayan ka yi mun alkawarin cewa da na yi wata ɗaya za ka zo ka ɗauke ni ka cire ni a wannan makaranta, me yasa ka tafi ka bar ni?" Bata bar shi yayi magana ba, ta ci gaba da cewa haɗi da kallonsa, "Tab yaya, ka ga yadda kai kyau kuwa? Dama hakan aikin soja yake sanya mutum yayi kyau ya zama kamar Balarabe." Dafe kai ya ce, "Dijama, halinki yana nan har yanzu baki canza ba." Ta maraice fuska cikin shagwaba wanda ta kuma yi mata kyau ta ce, "Allah na canza, ka tambayi unkul ka ji. Ganin ka ne kawai sanya ni nishaɗi. Dan Allah yaya, kar ka tafi ka bar ni, ka yi fa kai min alkawari." Magana take amma kallon ta yake irin yadda take shagwaba abun yayi mata kyau, sai ji yayi ta kuma shiga ransa a karo na ba adadi. Tun da aka haifi Dija ma yake santa domin duk cikin ƙanninsa ya fi santa akan kowa. Rashin jin da take yi ne da rashin karatu da take yi ya haɗa shi da ita, yake nuna mata kamar baya santa domin kawai ta tsaya ta yi karatu. Ya kuma riko hannunta ya miƙar da ita tsaye zuwa jikinsa. Hakan ya sanya Khalil ya saki wayar hannunsa bai sani ba, sakamakon wani azababben bugun zuciya da ya ji a ƙirjinsa na yi masa. Mahmud bai lura da shi ba, hankalinsa na wurin Dija ma, sai zuba masa shugaba take yi tana kan kafarsa zaune. Labari take bashi na Anti Rukayya, irin karamci da ta yi mata da taimako. Mahmud ya ce, "Wannan Anti Rukayya Allah ya biya ta, a kira mun ita na yi mata godiya." Ta saki dariya wanda sai da Khalil ya rintse idonsa ta ce, "Yaya, ashe ka ga wannan turaren a ɗakin ka?" Ya kalle ta cike da mamaki ce, "Ke ce kika ajiye shi?" Ta langwabe kai wanda yin hakan ya ƙara mata kyau sosai. "Tsarabar ka ce da na ajiye maka lokacin da aka yi mana hutu, saboda na san kana da son turare, shine na ajiye ma a ɗakin ka don kada Fatima ta sace." Khalil na jin hakan hankalinsa ya kuma tashi. Wayar hannunsa ta kuma suɓucewa ta faɗi a karo na biyu, duk da ta farfashe gilas ɗinta, wanda ya sa hankalin Mahmud ya dawo kansa. Ya ce, "Subhanallah, dan uwa, mai ke faruwa? Ya aka yakan ta faru?" Khalil da idansa ya yi masa ja gaba ɗaya duk haushin Mahmud yake ji, wato bai ma san ko mai ke faruwa ba kenan. Daƙewa ya yi ya ƙirƙiro murmushin dole ya ce, "Ni ma ban sani ba, tana hannuna kawai na ji ta faɗi." Dija ma ta kalle sa ido cikin ido ta wurga masa wani mugun harara cikin idonsa. Khalil na ganin hakan ya miƙe tsaye ce, "Broda, bari na tafi mota na jira ka, kai ne kai na ke min ciwo." Ba dole kanka ya ciwo ba, ɗan iska. Mahmud ya ce, "Iye, sorry, to ka je ka zauna ka jira, yanzu zan fito sai mu tafi gida." Mahmud ya kalli Dija ma ya ce, "Baki wa yayanki sannu ba." Ta shagubi fuska ta ce, "Ai shi ne." Khalil na jin ta ce hakan tun kafin ta karasa faɗin abin da za ta faɗa ya saurin ficewarsa ya bar wurin domin duk a tunaninsa tonawa za ta yi. Mahmud ya ce, "Ai shi ne me ya miki?" Ta turo baki ta ce, "Shi ne ya tsane ni, baya son ya buɗe ido ya gani." Mahmud ya murmushi ya ce, "Wannan kuma saboda ba kya son karatu shi yasa kowa yake nuna miki baya son ki. Amma tun da yanzu kina karatu kowa zai ce shi yana son ki." Khalil yana shiga mota ya haɗa kansa da steering mota. Zuciyarsa na ƙuna, wani kalar azababben son Dija ma yake ji a ransa. Idan ya rasa ta ya yake so ya yi? Wai yaya zai yi? Ji yake yi kamar zai iya rasa rayuwarsa inda ya rasa Dija ma. Foton dariya da take yi wa Mahmud da shagwaba da yadda suka rungumi juna yake gani a idonsa.
Ko ba a faɗa maka ba, da zarar ka gan su hakan zaka tabbatar wa kanka cewa masoya ne, suna son junansu kuma sun shaƙu da junansu. Mahmud bai fito ba, bai fito ofis ɗin shugaban makaranta ba sai da ya yi masa kyauta ta mamaki, sannan ya nemi alfarma da a mai da Dija ma aji uku, tun da ya fahimci cewa tana da ƙoƙari sosai kuma ta yi girma da aji ɗaya. A nan take shugaban makaranta ya amince, domin shi kansa ya yi tunani domin ya ba da karatun Dija ma, domin tana ɗaya daga cikin ɗaliban da makarantar take alfahari da su. A nan suka yi sallama, Mahmud ya fito tare da Dija ma ta biyo shi ta yi masa rakiya, sai shugaba take zuba masa tare da yi masa ƙorafi ita dai a fitar da ita a makarantar nan. Murmushi kawai Mahmud yake yi tare da bata haƙuri. A hakan har ta kai shi bakin mota. Khalil ya haɗa kansa da steri yana jin duk abin da suke faɗa, zuciyarsa na suya. Mahmud ya shiga mazaunin direba ya zauna haɗi da yi masa sannu, sannan ya ja mota suka tafi tare da yi wa Dija ma alƙawarin cewa zai dawo nan da sati ɗaya. Cike da farin ciki yake tuƙi, ya rasa dalilin farin cikinsa. Sai murmushi yake yana shafar sajensa. Khalil yana lura da hakan sai ji yayi kansa ya kuma sara masa. A hakan har suka kawo gida, kai tsaye Khalil ya buɗe murfin mota ya fito ba tare da ya bi ta kan Mahmud ba. Bare ya kalle sa, kai tsaye ɓangaren Mahmud ya ga ya nufa. Ido biyu Mahmud ya bisa da shi yana mamaki tare da tambayar kansa duk ciwon kan hakan ne ko dai da akwai abun da yake damunsa. Wata ɗaya da rantsar da su Mahmud aikin soja, kuɗaɗensa suka fito masu yawa waɗanda har ya rasa abun da zai yi da su. Sannan kuma an yi posting ɗinsa a inda zai fara aikinsa a nan cikin garin Abuja tare da Commander General da shi da abokinsa Suleiman. Mahmud na jin hakan ya san da akwai wata a ƙasa, domin iya ɗan zaman da ya yi da Alhaji Atiku ya fara karantar wasu halayensa. Abba da Momi sai murna suke, ba a tura shi wata ƙasa ba, dama abin da suke yi wa tsoro kenan. Sun san barinsa da aka yi a garin Abuja da a yi da sa hannun Alhaji Atiku, sun yi farin ciki sosai saboda sun san cewa da za a iya tura shi wata ƙasa, sun san burinsa baya son ya fita wannan ƙasa, baya so ne ya nisanci iyayensa. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, Abba da Momi suka shiga mota suka same shi har gidansa a garin Abuja, suka kuma yi masa godiya. Abba yi godiya sosai, ya nuna Alhaji Atiku farin cikinsa a fili, ya ce hakika Alhaji Atiku kai abokina ne na ƙwarai wanda samun irin ka sai an tona. Na gode sosai, ina roƙon Allah ya bani abin da zan saka maka da wannan halacci da taimako da kai mana. Wata irin dariya Alhaji Atiku ya sake a ransa ya ce an zo wurin, dama abin da nake so na ji kenan daga bakinka. A zahiri kuma ya ɓata fuska ya ce Alhaji Hassan, godiyar da ta ishe ni haka. Kana so ka nuna min cewa Mahmud ɗanka ne? Idan ba haka ba, kar ka kuma yi min godiya akan abin da na yi wa ɗana. Hakan ya rufe wa su Abba baki. Daga nan suka yi sallama suka ɗauki hanyar gida, wato Kano Kanawar Dabo. Garin su Bilkisu mai gadon zinari. To Bilkisu ne kan a Kano za a zauna ne ko Abuja? Ya kamata fa a koma gida. Garin su kakanni. To ai zaman Kano ne sai hankali. Zaman Abuja ya fi daɗi ko? To Bilkisu ai aiki aiki ofis nan ba a barin ki da aiki, kullum a aiki. Kai. Ranar Monday ya fara aiki a garin Abuja a ofis ɗin Alhaji Atiku, hakan shi ma Suleiman duk a tare suke aiki a wuri ɗaya aka ajiye su. Aiki suke akan gaskiya domin sun ɗaukar wa ƙasa alƙawari cewa za su yi aiki akan gaskiya, musamman ma Mahmud. Zaman da Mahmud yake a ofis ɗin Alhaji Atiku ya fahimci mutum ne mara adalci wanda baya tausayin na ƙasa da shi. Muddin ka ga Alhaji Atiku yana sakar maka fuska tare da kyautatawa, to tabbas akwai abun da yake buƙata daga gare ka. Mahmud ya fahimci cewa Alhaji Atiku mutum ne mai yawan mu'amala da mata kuma ya fi son matan aure. A gaban idonsa zai aika a kira masa matar yaronsa wanda ya kwaɗaitu da ita, ya yi mata barazana da cewa ko ta amince masa ta bashi kanta ko ya sanya a kashe mijinta. Hakan wasu matan ke amince masa, da zarar ya ɗanɗani zumar mace ta yi masa to shi kenan zai san yadda ya yi da ya ɗauke mijinta daga garin ya yi postin ɗinsa can wani gari mai nisa inda ba zai iya tafiya da matarsa ba. To a nan Alhaji Atiku zai samu dama ya dinga kasancewa da ita.
Wannan mugun hali nasa ya kuma sanya wa Mahmud ya ji ya tsane sa, ya kuma tsane duk wani abu da yake fitowa daga gare sa. Yana masa biyayya ne kawai saboda umarnin da Abba ya bashi. Yau ne Yusra take dawowa daga Ingilan, inda aka shirya mata ƙwarya ƙwaryar liyafa. Alhaji Atiku baya zaune baya tsaye, sai kai da komo yake yana murna yau zai ga shalelinsa. Mahmud ya ba wa umarni ya je ya ɗauko ta airport. Bai yi masa gardama ba, ya ɗauki kiɗin mota yana sanye da uniform ɗinsa ya tafi airport. Zuwansa kenan jirgin sa ya sauka, ya ja wuri ɗaya ya fakin, ya fito haɗe da hannunsa a kirjinsa. Ya jingina a mota yana kallon duk wanda ke fitowa a jirgin ɗaya bayan ɗaya. A can ya hango ta ta fito sanye cikin ƙananan kaya, riga da wando waɗanda suka ɗame mata jiki, duk ilahirin surar jikinta a waje take. An zo gurin Bintu. An zo gurin na ce miki. Filin jirgin, can you snap me? Eh mana. Ki tuna mana a cikin littafin Ba Laifina Ba Ne. Ta na baki labari. To, ni ma fa daga Ingila na dawo, ba na ji, oh, a yi fa tare da Mahmud nake. Na manta ai. A ba ni na je Ingila ba, abokina ne. A can ya hango ta fito sanye cikin ƙananan kaya, riga da wando waɗanda suka ɗame mata jiki. Duk ilahirin surar jikinta a waje take, idan ta sanye da ƙaton gilas baƙi, kanta da ko ɗan kwali babu, kai da ka ganta sai ka rantse da Allah ka ce ba ƴar ba musulmai ba ce. Allah ku. Kallo ɗaya ya mata ya kau da idonsa gefe domin baya son ya kuma kallon nakasashen jikinta wanda take tallan shi a kan titi da bai yi yunkurin zuwa ya tarbo ta ba kamar yadda sojoji suke mata. Waige-waige ta shiga yi tana neman waɗanda daɗi ya turo mata domin su ɗauke ta, amma bata ga kowa ba. A nan take ranta ya ɓaci. Ga zafin rana ya dukanta, duk ta haɗa zufa. Mahmud yana gefe cikin inuwa yana kallon ta cike da tsana. Ba zai iya zuwa ya tsorata ba, ya taro ta ba, bare ta gan shi. Duk lokacin da ta hango shi da kanta tana iya zuwa su tafi. Ranta ya ɓaci, ta ɗaga waya ta kira Daɗi cikin haushi. "Daɗi, halan ba kai farin ciki da dawowa ta ba, ka bar ni cikin rana tana duka na." Ya kwantar da murya, "Haba shalelin Daɗi, ai Daɗi bai isa ba. Ki duba, na turo miki masoyinki Mahmud domin ya zo ya ɗauke ki. Ki dube shi, tun ɗazun ya zo wurin, kin san halinsa, wani irin kalar hali gare sa wanda da wuya ka ga iya gane inda ya dosa. Ki dube shi yana wurin." Bata jira ta kuma jin abin da yake faɗa ba, ta kashe wayar da sauri domin jin ya ambaci sunan Mahmud. Duk wayar da take yi da abin da take cewa Mahmud mahaifinta, Mahmud yana kusa da ita, ya jingina a jikin motar yana kallonta kuma yana jinta, bata gan shi ba. Ta gabansa ta bi ta wuce, ta janye da akwatin kayanta, amma ko kallo bata ishe shi ba. Handbag ɗinta ta yi suɓuce ta faɗi ƙasa a gefen ƙafarsa. Cikin sauri ta duka domin ta ɗauka, ta yi tozali da zarazaran yatsun ƙafarsa waɗanda suka tsaya daga cikin abun da yake burge ta a jikinsa kenan. Bata ɗauki jakar, ta yi saurin miƙewa da sauri cike da murna ta yi kansa ta rungume sa tana faɗin, "Haba sweetie, duk da wahalar da ni wurin neman ka, ashe kana tsaye kana kallo na?" Bata ƙarasa magana ba, ya fincike da ƙarfi daga jikinsa ya wurgi da ita sai da ta kusan faɗuwa ƙasa. Ya juya ya shigewarsa mota ya zauna, ransa duk a jakule yake, yana jiran ta shigo su wuce. Ɗago kai ta yi ta kalle sa, ta kuma kallon mutanen da ke kallon su, mafi yawansu duk sun san su suwaye kuma sun san waye mahaifinta. Daƙewa ta yi ta ƙaƙaro murmushi dole, ta kuma dukawa ta ɗauki kayanta ta tafi wurin motar wanda tuni ya tayar da ita yana neman tafiyarsa. Da kanta ta buɗe but ta sanya kayanta, abin da bata taɓa yi ba a rayuwarta tun da ta zo duniya. Sannan ta zagayo ta shiga gidan gaba haɗi da kallon fuskar wanda take burge ta, ta yi murmushi. Mahmud bai dube ta ba illa ya tayar da mota ya ɗauki hanyar gida. Gaskiya so muhimmanci gare sa. Tabbas so wata aba ce ta daban. To haka nan addini da kamun kai shi ma wani abu ne. Ka duba, ku duba, ki duba ‘yar uwata, saboda rashin kamun kanta, saboda rashin addininta, saboda sanin menene matsayinta ya sa bai kula ta ba. To.
In matsayi ko naira take ake takama, mutum zai takama da shi, tana da shi. Kuɗi ne, babban mukami ne, gwane ne, tsaro ne, ko me take takama da shi, tana takama da shi. Amma shi ɗan talaka can akan iyayenta, shi ɗan talaka ne, bai kula ta ba saboda ba ta da hali, ba ta da hali a rayuwarta. To amma ku duba matsayin sofa, duk ƙasƙancin, duk wulaƙancin da yake mata saboda so, bata iya sa an wulaƙanta shi ba, bata iya sa an muzanta masa ba. Kuma mahaifinta yana gani saboda sun san yana son ta, kawai tana son shi. A sai so yana da wani girma na daban. Tabbas idan ka rasa mai son ka, dole kai kuka. Tabbas idan ranar da ta zo mai son ka yau dare ka, a ranar za ka yi kuka har ka gode ma Allah. Tabbas duk mutumin da ya yi amfani da soyayya yaudari wani, tabbas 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 tun a nan duniya Allah zai saka masa, saboda so wata aba ce ta daban. Ko akan menene kai amfani da soyayyar ka kai yaudari mutum, ko ni nan in kai yaudari wani ta so ka cutar da shi, Allah ya isa, Allah ya isa, kowa ya kai. Saboda haka mu girmama so, kuma mu girmama addininmu, kuma mu riƙe addininmu, kuma mu riƙe mutuncinmu, mu riƙe tarbiyyarmu. Wannan kenan, ‘yan mata, a kiyaye saboda tsaro. Wannan kenan. Da sauri ya juya ya kalle ta, yi mata kallon tsana, ya ce, ni kuma na tsane ki, ba na son ki saboda ke nake ke shashasha ce, baki sa abin da kike ba. Ki daina yaudarar kanki akan cewa sai kin aure ni, har abada ba zan taɓa auren ki ba. Baƙin cikin tsarin matar da zan aura. Yana kaiwa nan bai kuma sauraron ta ba, ya ja mota da ƙarfi, saura kaɗan kanta ya duka ya daku a motar irin yadda ya fisgi motar. Idan ta ya ciko da hawaye, kalmar da ya kira ta da ita na ya tsane ta, ya tsane ta, na kashashiya ya ce mata. Ta kalle sa ta ɗaga murya da ƙarfi ta ce, ƙarya ne Mahmud, ni ba na kashashiya ba ce. Ka dube ni da kyau, ina da cikar halitta da ake so a kowace mace. Murmushi ya sake wanda ya kuma fitar mashi da kyawun fuskarsa. Ganinta da ya cikin ɓacin rai ya sanya rayuwarsa ta yi. Kai tsaye gidansu ya nufa, inda aka shirya mata ƙwarya-ƙwaryar liyafa. Daɗi tare da momi zaune suna jiran isowar ta gefe. Dama ta hango su sojoji zagaye da su. Ana ganin isowarsu kowanne soja ya nufi motar domin tarbo shalele. Bata bi ta kansu ba kamar yadda ta saba yi musu, ko kallo ba su ishe ta babbare ta amsa gaisuwar da suke mata. Kai tsaye wurin daɗi ta nufa, ta rungume shi haɗi da sakar masa kiss a gefen kunci. Shi ma cike da murna ya kuma kankame ta yana mata oyoyo suna dariya. Ta juyo ta kalli momi ta ce, "Hi momi, sannu da gida." Kallo ɗaya momi ta ji ta yi mata ta kau da kanta domin ta tsani rayuwa da ‘yar tata take gudanarwa, don haka take cewa ba ta santa, daɗi ne kawai yake santa. Mahmud na ganin hakan ya yi Allah wadde da rayuwa da suke gudanarwa, ya kuma jin tsanarta da ta mahaifinta, ya mere baki ya haɗi da jan dogon tsaki ya bar wurin. Wuri ya samu nesa da su ya zauna, amma duk abin da ake gudanarwa yana gani. Zaune yake yana lasar wayar hannunsa, fik ɗin Dija ma yake kallo waɗanda ya yi mata sanye da uniform a lokacin da ya je makarantarsu. Kallo yake yana murmushi har yana manta ɓacin ran da Yusra ta sanya masa a cikin zuciyarsa. Sallama ya ji an yi masa a gefensa, daga kai da zai yi wa zai gani Farida ce matar Suleiman janye da yaronsu. Cikin fara'a da sakin fuska ya su suka gaisa har da ɗan zolayar ta yi yana faɗin ba ta iya kwana biyu idan ba ta sanya Suleiman a ido ba sai dai ta zo. Tana dariya ta ce, iye na ji dan Allah, je ka kira mun shi da Allah. Shi ma dariya yake ya ce, bara na taimaka miki na kira miki shi. Ya miƙe tsaye nufi inda Suleiman yake a can kusa da Alhaji Atiku, ya take masa baya hannunsa riƙe da bindiga saboda tsaro. Suleiman mutum ne wanda baya wasa da aikinsa, a cewarsa aikin shine gatansa, shine uwarsa, shine ubansa. Maraya ne gaba da baya, hannun kanin mahaifinsa ya tashi wanda shi ma talaka ne, abincin da za su ci wuya yake musu, kuma a hakan ya aura wa Suleiman yarsa Farida wanda suka tashi cike da soyayyar junansu. Da taimakon Allah kamar da wasa aka fitar da fom ɗin soja, Farida ta sayar da kayan ɗakinta ta ba wa mahaifinta ya saya wa Suleiman fom ɗin. Cikin ikon Allah sunansa ya fito, wanda gashi a yanzu ya fara wadata.
A aikin soja, domin ya saya wa ƙanin mahaifinsa ƙaton gida, ya kuma buɗa masa babban shago na sayar da atamfofi. Kai tsaye Mahmud ya tunkari wurin inda ake liyafar domin kiran Suleiman. Yusra tana ganinsa ta ƙara murmushi, tana neman ta bar wurin ta zo wurinsa. Alhaji Atiku na ganin hakan yi sauri riƙo hannunta ya dawo da ita a inda take, yana mata magana ƙasa-ƙasa wanda su kaɗai suka san abin da suke cewa. Mahmud bai damu da su ba, kai tsaye wurin Suleiman ya nufa, ya shiga yi masa magana cikin harshen Turanci cewa Farida ta zo, ga ta can tana jiransa. Jin hakan sai da ya saki murmushi jin daɗi, ya ce wa Mahmud ya kai ta masaukinsu da ke nan cikin gida can layin sojoji ya ajiye ta, haɗi da kawo mata ruwa da abinci ta sha kafin ya zo. Murmushi Mahmud kawai yayi, ya juya ya tafi. Idan sa Yusra a kansa tana jin wata kalar wutar ƙaunarsa tana ruruwa a zuciyarta, domin Mahmud jarumi ne da ganinsa zai yi jarumta wurin tafiyar da mace akan gado. Tun shigowar Farida wurin, idan Alhaji Atiku ya sauka kanta, yana ganin ta ya ji gaba ɗaya hankalin shi ya tashi, so yake kawai ya shiga ya kaɗaice da ita. Mahmud na tafiya ya kalli Suleiman ya masa nuni da hannu alamar ya je wurin matarsa, ya kuma zaro kuɗi cikin aljihunsa 20,000 ya miƙa masa, ya ce ka saya mata kayan motsa baki. Cike da murna Suleiman ya rusuna ya karɓa yana godiya, ya tafi wurin Farida. Da isarsa Mahmud yana fitowa daga ɗakin cikin murna Suleiman ya tare shi yana dariya yana faɗa masa alherin da Alhaji Atiku ya masa. Gaban Mahmud ya faɗi ya zaro ido ya ce ina fatan bai ga shigowar Farida ba. Suleiman ya saki dariya ya ce me ya faru idan har ya ganta? Mahmud ya ce no, ba komai, tambaya ce kawai ne. Ya yi wucewarsa yana tunanin tambayar Alhaji Atiku Farida ya gani, tunda har ya ba wa Suleiman kyautar kuɗi. Dama hakan yake yi, da zarar ya kyalla ido ya ga matar yaronsa, in dai har ta kwantar masa zai dinga yi wa yaron nasa alheri na jan hankali. Bayan an watse daga wurin liyafar, kowa ya koma wurin aikinsa. Alhaji Atiku da Shalele sai zuba mishi shagwaba take yi akan wutar san Mahmud da ke ruruwa a zuciyarta. Ita ala dole dai kawai son shi take yi, wannan shi dai kawai dai da sansa dai kawai dai can kawai dai. Ransa ya ɓaci ganin yadda Shalele take zubar da hawayenta akan wani ɗa namiji kuma yaronsa wanda yake da iko da shi har da mahaifinsa. Janyo ta yi jikinsa ya shiga share mata hawaye da ke zuba a fuskar, ya ce daga yau kukanki ya ƙare in dai akan Mahmud ne. Wayar sai ɗauka ya shiga kiran namban Alhaji Hassan mahaifin Mahmud. Abba yana ganin wayar Alhaji Atiku tun kafin ya ɗauka sai da ya saki dariya, sannan ya ɗaga wayar ya haɗe da sallama. Alhaji Atiku ya amsa masa yana mai sakin fara'a fuskarsa. Bayan sun kammala gaisuwar ne Alhaji Atiku yake shaida masa gobe ya yi sauri ya zo garin Abuja, akwai mitin da za su yi game da harkokin siyasa. To Abba ya ce yana mai ɗauke da fara'a da jin daɗi a fuskarsa. Sannan suka yi sallama, kowanne ya kashe wayarsa. Ya juya ya kalli Yusra ya saki dariya mai sauti ya ce na yi miki alkawari ba za ki taɓa neman wani abu a duniya ki rasa ba. Ki sanya wa rayuwarki a gobe za a tsayar da ranar aurenki da Mahmud, ko ya so ko baya so wannan matsalarsa ce. Washe gari bayan Abba ya sauka garin Abuja sun shiga mitin da manyan 'yan siyasa. A nan take da sa hannun Alhaji Atiku aka tsayar da Abba a matsayin ɗan takarar gwamna. Kasancewar Alhaji Atiku shi ke da jama'a, don haka kowanne ɗan takara yake masa biyayya. Sauran mutanen wurin sun amince da zaɓen Alhaji Atiku. A nan aka umarci Abba da ya biya kuɗin ƙungiya naira miliyan 30. Abba ya shiru domin baya da miliyan 30. Ganin shirun da ya yi ya sa Alhaji Atiku ya fahimci cewa baya da su. Ya saki murmushi a ransa domin hakan yake so ya gani. A nan take Alhaji Atiku ya cika cek ɗin kuɗi ya bayar. Zaro ido Abba ya cike da mamaki, zai yi magana Alhaji Atiku ya dakatar da shi da alamar ya shiru, idan aka tashi akwai maganar da za su yi. Bayan kowa ya watse daga mitin ɗin aka bar Alhaji Atiku da Abba ofis ɗin Abba, sai godiya yake zuba masa wanda har ya rasa abin da zai faɗa mishi. Alhaji Atiku ya dafa kafaɗarsa ya ce idan na yi ka daina yi min godiya, hakan ta ishe ni. Ka sani duk abin da na yi maka ban faɗi ba saboda kai, ban faɗi ba saboda kai abokina ne kuma amini na na gaskiya. Komai nawa ina iya mallaka maka a kyauta. Wannan dalilin yasa saboda mu ƙara danƙon zumunci ya ɗaure haɗiya da jikoki na yanke shawarar mu haɗa ‘ya'yanmu aure Mahmud da Yusra. Allah mai girma, Allah babban sarki. Abba ya murmushi ya kalli Alhaji Atiku ya ce ka yi tunani mai kyau Alhaji Atiku, amma sai dai ban tare numfashinka ba, sai dai ɗanka Mahmud yana da wacce zai aura, ‘'yar ƙanina marigayi Husaini, wanda muka ɗaukar wa junanmu alkawari tun kafin Allah ya karɓi rayuwarsa, za mu haɗa su aure domin ƙara danƙon zumunci mai ɗorewa.
Alhaji Atiku ya murmushi mai cike da wata manufa ya ce, ba komai, zan ba ta haƙuri akan cewa duk yadda take son shi ta hakura da shi, Allah ya bata dangana. Abba duk ya ji ba daɗi da ya tuna da irin halaccin da taimakon da Alhaji Atiku ya masa. Idan ya hana Mahmud ya auri Yusra, tabbas ya nuna rashin halacci gare sa. Alhaji Atiku ya miƙe tsaye a hasale ya kalli Abba ya ce, to Allah Alhaji Hassan, ni zan tafi, sai mun yi waya kuma ko? Abba ya riko hannunsa ya dawo da shi ya zauna ya murmushi ya ce, Alhaji Atiku, ka fahimce mana, ka san girman alkawari wanda idan ban cika shi ba Allah zai iya kama ni ta kowace hanya. Ba na ƙi Mahmud ya auri Yusra ba ne, Yusra da Mahmud dukansu ‘ya'yana ne, na amince Mahmud ya auri Yusra, amma bayan ya aure ta ko yaushe ne, ko nan da shekara nawa ne zai auri Ummi ya yi ta biyu da ita. Sai a lokacin Alhaji Atiku ya saki dariya ya ce, wannan ba matsala ba ce, ai dama namiji mace mijin mace huɗu ne. Amma dai mata ba sa son su ji haka. Amma da ni da kai mun sanya rangwanci mu zauna, mun sanya ragwanci a cikin zuciyar mu zauna da mace ɗaya. Suka sanya dariya su duka suka tafa. Daga ƙarshe suka yi sallama. Abba ya nemi alfarma da a turo masa Mahmud ya same shi a Kano, akwai magana da za su yi da shi. Sannan daga ƙarshe sai an sanya ranar auren nasu daga Kano ɗin. Hakan suka rabu da Alhaji Atiku zuciyarsa cike da farin ciki da shalelensa ta samu abin da take so. Alhaji Atiku yana shigar da motarsa a harabar gidansa ya ci karo da Farida da Suleiman yana ɗauke da ɗansu Ammar. Zai yi masa rakiya zuwa tasha domin su shiga mota zuwa Sokoto. Alhaji Atiku yana ganin ta ya ji gaba ɗaya hankalinsa ya tashi akan ta, burinsa kawai shine ya ji ya kwanta da ita. Kasancewa Farida cikakkiyar mace ce mai shiga da haiba, tana da jikinta irin na manyan mata wanda duk namijin da ya ido biyu da ita. Hon ya dinga yi musu yana lasar baki kamar wani maye. Alamar su dakata Suleiman Hon ya dinga yi musu yana lasar baki kamar wani maye. Alamar su dakata Suleiman ya lura da abun da yake nufi, yayi saurin yi mata magana, suka ja gefe ɗaya suka zauna. Da sauri ya ajiye motarsa wurin ajiye motoci ya fito ya nufe su, idonsa akan Farida yana mata wani irin kallo na kurilla. Farida na lura da kallon da yake mata, a nan take ta ji ta tsane shi, ba ta son ta haɗa ido da shi. Suleiman ya sara masa alamar girmamawa ya amsa masa yana murmushi still idonsa akan Farida. Ya kalli Suleiman ya ce, ina za ku je hakan? Suleiman ya ce, ranka ya daɗe, zan raka ta ne ta sha ta ta hau mota za ta koma gida. Alhaji Atiku ya ce, me yasa ba za ta dawo nan da zama ba kamar yadda wasu daga cikin ku suke yi? Murmushi kawai Suleiman ya yi. Alhaji Atiku ya nuna masa wani ɗaki inda ba kowa a cikinsa a can nesa da tsohon ɗakinsa. A kusa da su wasu matan sojoji ne. Ya ce, ka ajiye matarka a can, duk abin da kuke buƙata akwai a ciki. Sannan duk lokacin da ta buƙaci zuwa ganin gida tana iya zuwa ta dawo. Ina ganin hakan ya fiye muku sauƙi. Godiya Suleiman ya shiga yi masa tare da addar Allah ya ƙara girma. Farida ita ma ta ɗan ƙaƙaro murmushin dole ta yi masa godiya, sannan suka juya suka nufi inda ya nuna musu ɗin. Suna tafiya Alhaji Atiku idan sa kan Farida yana kallon yadda take tafiya, ƙugunta na juyawa. Mahmud da shigowarsa kenan ya ci karo da Alhaji Atiku tsaye wuri ɗaya yana kallon wani wuri. Yana lasar baki yana murmushi. Inda yake kallo shi ma Mahmud ya biyo wurin da kallo. Farida ya gane da Suleiman suna tafiya. Gaban sai yanke ya faɗi domin ya san babu wanda yake yi wa wannan kallon sai Farida, daman ya san haka zai faru. Ya kuma matsawa dab da shi cike da takaici ya ce, ranka ya daɗe, ko ka santa ne? Cikin razana ya juyo yana ganin Mahmud ne, ya haɗe fuska ya ce, me kake cewa Mahmud ne? Me kace Mahmud? Dan murmushi Mahmud yayi na gefen baki ya ce, no, cewa ne me ya faru na ganka a nan tsaye. Alhaji Atiku ya murmushi ya haɗi da sosa kai ya ce, kai nake nema. Ka shirya gobe ka tafi Kano, Alhaji Hassan yana neman ka, kuma idan ka tafi ka bari sai ka huta kai sati 2 sannan ka dawo. Mahmud ya haɗe fuska ya ce, ranka ya daɗe, ba zan yi sati 2 ba saboda baya ɗaya daga cikin dokokin aiki, in har baya ɗaya daga cikin dokokin aiki na, in har ba ni da kaina na rubuta hutu ba, na ɗaukar wa ƙasa ta alkawarin zan tsaya ne aiki akan gaskiya, don haka babu wani dalili da zai sanya na tafi gida na zauna na huta tsawon sati 2. Yana kaiwa nan Bai jira Alhaji Atiku ya yi magana ba, ya yi tafiyarsa, ya bar sa a nan tsaye yana mamakin Mahmud. Tun da ya fara aikin soja har zuwa yanzu da yake a matsayin komanda, babu wani yaronsa da yake tsayawa gaba da gaba ya nuna baya tsoron sa ya kuma faɗa masa magana yadda ya ga dama kamar Mahmud. Kuma abun mamaki, sai ya tsinci kansa da kasa yi masa koda hukunci na rana ɗaya ne. Hakan ya juya ya yi shigewarsa ciki. Da shigarsa ya ci karo da Yusra zaune akan kujera, ta ɗora kafa ɗaya akan ɗaya da katuwar waya a hannunta, alamar chatin take. Tana zaman jiran shigowarsa domin daga yau ta gaji da alkawarin da yake mata akan cewa Mahmud nata ne, amma kuma har yanzu bai zama nata din ba. Kullum idan ta yi ido biyu da shi, ji take kamar ta je ta rungume shi, ta kuma jin wani sabon sansa yana dirar mata a cikin zuciyarta. Tana ganin idan Mahmud bai kasance da ita ba, mutuwa za ta yi. Yana ganin haka ya saki dariya tare da faɗin, "Shalelin daɗi, albishirinki, na zo miki da wani albishir wanda sai kin bani kyauta." Mere baki ta yi haɗi da ya matsa fuska ta ce, "Ina sauraron ka, daɗi." Yanayin da ta ga ya amsa masa, yanayin da ya ga ta amsa masa bai ji daɗi ba gaskiya, amma kuma sai ya tunkare ta ya zauna kusa da ita. Ya ce, "Yau mahaifin Mahmud ya zo mun zauna da shi, ya amince mun da cewa ya yarda Mahmud ya aure ki." Wani irin tsalle ta yi haɗi da kwatsa ihu ta faɗa kan jikinsa cike da murna. Ta ce, "Daɗi, yaushe aka sanya ranar bikin namu?" Ya kalle ta ya saki dariya domin ya ji daɗin yadda ya ganta cikin farin ciki. Ya ce, "Ba a sanya ranar ba sai nan da kwana 2 idan Mahmud ya dawo daga Kano inda yake neman sa. Sai na kira mahaifinsa na samu sanya ranar bikin a tare ko kuma ba." Kankame shi ta yi tana dariyar jin daɗi tana faɗin, "Ina son ka, daɗi na, saboda kana bani dukkan abin da nake buƙata. Muddin ka kasa aura min Mahmud, hakika ka gama min komai a rayuwata ka aura min shi. Daɗi, ina son Mahmud so mai tsanani, soyayyar da ban taɓa yi wa wani ɗa namiji irin ta ba." Hawaye suka dinga zubowa a fuskarta. Ya shiga shafe mata hawaye ya ce, "Daina kuka, kin samu Mahmud, Mahmud ya zama naki." Saboda haka ni ma a nan zan dakata, sai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kasancewar limamin angumu ma ba su idar da sallah ba na wannan ɓangaren, amma na wancan ɓangaren sun idar da sallah. Ha to shikenan, su ma dai ana masa barka. To Bintu, shikenan dai, gaskiya ki haƙuri da kwara ɗayan nan, ki haƙuri sai da safe sai in sami ki guda biyun ko yanzu dare yayi. Kuma za ki jira shikenan, ki ji an jima shikenan.